Assalamu alaikum, barkamu da raka, barkamu da saurara ku a cikin wannan shirin namu na Muleka Mu Gani. Shirin Muleka Mu Gani mukan leko abubuwa ne wanda ya dace mu leko domin mu ainihin nuna ma ainihin al'umma, musamman ma abin da ya shafi shugabanni wanda suka sami ainihin mulki ko kuma jagorancin jama'a ta hanyar ainihin siyasa. Kamar yadda na habarta mana cewa akwai waɗansu gurare da ya kamata mu leƙa mu gani, musamman ma abin da ya shafi makarantu na primary schools, wato elementary kenan, da kuma ƙananan asibitoci, wato primary health cares, wato ƙananan asibitoci ne na ainihin karkara inda ainihin mutum zai je idan yana da lalurar rashin lafiya, likita ya duba shi a bashi magani. Salinga TV mun yi tattaki da muka leƙa ainihin jihar Katsina domin gani da idanuwan mu wayansu batutuka da wani ɗan rajin kishin ƙasa, wato Dr. Mahdi Shehu, ya yi bayani a cikin wayansu shirye-shirye da muka yi da shi a cikin shirin na Muleka Mu Gani da ainihin ya gabata. Alhaji Mahdi Shehu ya yi kirarin cewa akwai gurare da dama da yake ƙalubalantar gwamnatin jihar Katsina akan cewa akwai naƙasu ainihin a ci gaban jihar, inda yake ganin cewa ana kashe kuɗaɗen gwamnatin jihar ba ta hanyar da ya dace ba, amma ga gurare can inda ya kamata a je a yi ma ainihin talaka aiki, amma kuma babu, sai ana karkata ainihin kuɗaɗen al'umman jihar Katsina to wani hanyoyi da bai dace ba, in ji shi Dr. Mahdi Shehu. Idan masu kallo ba su manta ba, a zantawa da Salinga TV ta da shi, ta gaya mishi cewa an ji ɓangaren shi, kuma Salinga TV za ta leƙa domin ta ainihin gano mai idanuwanta shin wannan abubuwa da ya faɗa menene gaskiyar lamari a ciki. To babu shakka Salinga TV ba ta yi ƙasa a goya ba, inda ta yi tattaki ta leƙa ainihin jihar Katsina, ta fara daga ainihin ƙananan hukumomi irin su Ɗanja da makamantansu domin ta gano mai idanuwanta. Salinga TV ta leƙa ainihin primary health care na ainihin Ɗanja, inda ta gano yadda mutane suke kwance akan gadajen asibitoci da kuma yadda ainihin asibitin ainihin take. Babu shakka gani idan ku za ku ga mutane nan asibiti a kwance akan gadajen asibiti. To amma abin tambaya a nan shine, abin da idanunku yake gane muku, idan za ku yi alƙalanci, menene za ku ce dangane da abin da idanunku yake gane muku yanzu? Mu abin da Salinga TV ta gane mana shine wayannan ɗakuna na shan magani ko kuma na ainihin neman lafiya ba su cancanta mare lafiya ma ya kwanta a wannan ɗaki ba, saboda ainihin ɗakin babu ainihin ingantattun gadaje wanda za a kwantar da mare lafiya, sannan shi kanshi ɗakin ba shi da tsaftin da mare lafiya zai kwanta. Har wa yau akwai waɗansu ma waɗanda za mu iya cewa ganin idanku a ƙasa suke kwance saboda babu isasshen gurin ainihin kwanciya. Mun leƙa ainihin inda mutum zai biya buƙatansa, ma'ana ɗakin ban ɗaki kenan wajen zagawa. To shi ma dai sai dai mu ce Allah shi kyauta, domin ganin idan ku kuna ganin yadda wayannan gurare suke, amma da suke ba a amfani da su. Yadda muka zanta da wayansu wanda ba su yadda mun ɗauki sautin su ba ko kuma mu nuna su, sun shaida mana cewa sukan samu wani guri ne a ɓangaren asibitin ainihin su yi fitsari. Ɗaki ko na zagawa, to ba mu iya cewa komi a kai, domin akwai wani guri ma da aka nuna mana, kamar da masu kallo suke iya gani, cewa wannan ɗaki da ake ginawa na ban ɗaki ga dai inda ginin ya tsaya. A cewa wanda yake shaida mana ban fage cewa wani ne wanda ba zai ambaci sunan shi ba aka ba shi kwangilin gina wannan wai akan ₦250,000. To ga dai aikin ₦250,000, masu kallo suna iya gani. A nan kuma aikin ya tsaya. Da muka leƙa ɗakin kuma ainihin masu haihuwa, to shi ma dai za mu ce dai to ga shi dai ɗaki dai na masu haihuwa, kuma mun yi dace a ranar kusan mata uku mun samu wanda suka haifi 'ya'ya biyu biyu, duk da ɗaya daga cikinsu a zanta wanda muka yi da su ta ce ɗaya yaron ya rasu. Ga kuma yadda muka ainihin zanta da wayansu da suke ɗakin haihuwa da kuma ɗakuna na ainihin masu sauran cututtuka, ku ji daga ainihin bakunansu domin kunnuwa ku su ji Idanuwan ku kuma su gane muku yadda wannan guri yake na ainihin primary health care a ainihin jihar Katsina, ma'ana a Danja, ƙaramar hukumar Danja da ke jihar Katsina.
Na? Rariya, yaushe ka haihu? Jiya. Kina haifi 'yan biyu ko? Ana ƙara miki jini ne? To, amma kin samu kulawa mai kyau ko? To, Allah, mace da namiji ne ko mata ne ko maza ne? To, Allah shi raya. Ya nasu. To, Allah shi raya. Me aka haifa?
‘Ya'ya biyu.
Mata ko mata, maza ko maza?
Mata.
Dukansu?
Amma ba ɗaya.
Ok, Allah ya karɓi ɗayan?
Eh.
To, kin samu kulawa lokacin haihuwa?
Ba laifi.
To, masha Allah. To, amma me kike ganin ya kamata a ce gwamnati ta yi ma wannan asibiti domin a ƙara inganta shi?
To, muna buƙatar dai taimako na gyara haka na tsafta. Kuma ko yanzu ma alhamdulillahi, Allah shi ƙara buɗe.
Akwai To, ganin yadda ɗakin kwanciya yake na mara lafiya, menene ke ganin ya kamata a ce, ya kake ganin ɗakin nan ya kamata a ce ya zama?
Shekaran jiya. Shi dai ya kamata a ce ana tsaftace guri, shara da sauransu. Da gadaje kuma ka gama wancan gadon yadda ya yi abin da ya yi sai a hankali.
Wani kira kake da gwamnatin jihar Katsina domin ta kawo muku ɗauki?
To, ina kira ga gwamnatin jihar Katsina ga tallafa ma talakawa ga ɓangaren asibitoci, ɓangaren magunguna, ka gani dai wasu ma dai a ƙasa suke, a taimaka musu.
Mun gode.
A cikin shirin Mu Leƙa Mu Gani, mun leƙa kuma wa'insu gurare inda da akwai makarantu ne na firamare, to amma yanzu muka nemi ginin sama da ƙasa muka rasa, sai dai fili da kuma alamu cewa eh, da an taɓa yin makaranta a gurin. Mun leƙa wannan guri, mun zanta da ainihin shugabannin al'umma na wannan guri da kuma irin bayanan da suka yi mana daga bakin ainihin mazauna wannan guri. Ga kaɗan daga cikin irin abin da suke ce mana.